حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ta ya daidai da 2 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda hakan ya yi daidai da 14 ga watan 1, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 40 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Kathir, Allah yi masa rahama. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin Gazwatul Khandaq, wanda muke tattaunawa a kamar yadda Imam Ibn Kathir yake kawo mana, har muka zo gabar zance da yake a wato ainihin ba mu labarin isowar kafiran da suka yi gangan ku don yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma cewar Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya fito ya sa Jabalu Sal'in a bayansa, inda Annabi ya yi sansani da inda su ma suka yi sansani. A nan muka tsaya. Kafin mu ɗora karatun, lokacin da ake haƙar shi wannan rami na Khandaq, abubuwa sun faru wanda suka tabbatar da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ababen da suka faru a wannan lokaci, akwai abun da ike nuna lallai musulmi za su yi nasara a wannan yaƙi ɗin. Bushara ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya a kaikaice, kamar yadda kuma za mu karanta da ku wata bisharar kuma da ya fito ya yi ta ƙiri-ƙiri lokacin da yaƙin ya fara. Idan ka koma wajen Muhammad bin Ishaq, kamar yadda Ibn Hisham ya ambata a cikin sira, Muhammad bin Ishaq yake cewa: wa huddithtu an Salman al-Farisi, an bani hadisi daga Salmanul Farisi. Salmanul Farisi kan ba shi ne ya ba da shawarar a haƙa Khandaq ba. Annahu qala, ici Salmanun ya ce, darabtu fi nahiyatin min al-khandaqi, ice ina haƙa a wani yanki, wani ɓari na wannan rami da ake haƙawa, wannan gwalalo. Ice faghaluzat alayya sakhratun, sai wata marmara ta yi mun ƙwari, na kasa fasata. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qaribun minni, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, shi kuma yana kusa da ni yana aiki shi ma, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ice falamma ra'ani, yayin da Annabi ya ganni, adribu, ina sara, wa ra'a shiddatal makani alayya, yaga kuma yanda gurin yayi mini tsandauri, na kasa fasa wannan marmara, nazala, sai Annabi ya sauko cikin wannan rami, fa akhazal mi'wala min yadi, kawai sai ya karɓi diga daga hannuna. To wannan kuma haka ake shugabanci. Duk lokacin da kake jagorantar mutane, ka sa su aiki suka kasa, to ka agaza musu su je zuwa ga wannan aiki su cin masa, tun daga gidanka kuwa har a fito waje.
A gidanka idan ka sa matarka aiki ko ka sa 'ya'yanka aiki, kaga aikin ya fi ƙarfinsu, to ka zo ka sa hannu ka taya su. Allah ya sa an gane. Yawwa, haka kuma in shugabanci ne na wata ma'aikata, haka in shugabanci ne na gari, a matsayin mai girma gwamna ya zo duba aiki, ya ga wani lebura yana ta saran wani waje ya kasa, to mai girma gwamna ka taya shi ko ka sa a taya shi. Allah ya sa an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sauko ya zo iki karɓi wannan diga ɗin, ice fa daraba bihi darbatan, kawai sai ya sara da shi wani sara, lama'at tahtal mi'wali burqatun, kawai wani haske wani falau a ƙarƙashin wannan digar da Annabi ya sara, kawai sai haske ya walƙata haka. Qala thumma daraba bihi darbatan ukhra, ay athaniya kenan. Annabi ya ƙara sara, sara na biyu, ice falama'at tahtahu burqatun ukhra, ice wani hasken sai ya ƙara walƙawa. Qala thumma daraba bihi thalithata, sannan ya ƙara sarawa na uku, falama'at tahtahu burqatun ukhra, ice sai wani hasken ya ƙara walƙawa. Ƙala Salmanu ya ce, ƙultu, sai na ce, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, fansarka uwata da ubana ya ma'aikin Allah, ma hazal lazi ra'aitu lama'a tahtal mi'wali, hasken menene na ga ya haska a ƙarƙashin wannan wato ainihin digar da kake sarawa? Wannan yake nuna ma hasken ba normal haske ne da aka sani da in abu ya yi ƙwari in ka sara za ka ga wannan tararratsun wutan ba, haske ne na daban. Shi yasa Salmanu bai iya yin shiru ba, yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa anta tadribu, lokacin da kake sara? Ƙala, sai Annabi ya ce, awa qad ra'aita zalika ya Salmanu? Annabi ya ce, ah, dama ka ga wannan hasken ne ya kai Salmanu? Yanzu ka ga wannan hasken? Ƙala, sai Salmanul Farisi ya ce, ƙultu, na ce, na'am, na gani ya manzan Allah. Ƙala, sai Annabi ya ce, ammal ula, ka sani cewa saran farko, hasken da ka gani a saran farko, fa inna Allah fataha alayya biha al-Yaman, Allah ya buɗe mini Yaman da wannan sara. Bi ma'ana ina yin wannan sara aka nuna mini cewa al'ummata ta ƙwace ƙasar Yemen bayan da tana hannun arna. Bi ma'ana Annabi yana musu bishara a filin Khandaq cewa sai fa mun yi nasara, sai musulunci ya ci gaba da tabbata a ban ƙasa, kai har za a je zamanin da ma za ku ƙwace Yemen ta dawo hannun musulmi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ɗauki muƙullayen taskar masarautar Yemen an danƙa su a hannuna, haka yake a wata ruwayar. Ya ce wa amma saniyatu, sara na biyu kuma, hasken da ka gani a sara na biyu, fa inna Allah fataha alayya biha shama wal maghriba, da Maghrib da Sham ne aka buɗe mini su. Ya ce wa amma salisatu, sara na uku kuma, fa inna Allah fataha alayya bihal mashriqa, an buɗe min mashriq ne da shi. Wannan bishara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta za a yi nasara, bayan nasara a filin wannan yaƙin za a yi nasara akan waɗannan manya-manyan masarautu ɗin ma na duniya a wannan lokaci. Allah isa ana tare da ni. A Ibn Ishaq yake cewa wa haddasani man la attahimu, haka dai ya karantar da ni, na yi ruwayar hadisi a wajen man la attahimu, wanda bana tuhumarsa. Ya ɓoye wane ne? Tun da ya ɓoye, to lallai akwai matsala a wajen malaman hadisi, ba za su karɓi wannan ruwayar ba. Shi sa in ka koma cikin littafin Albidaya wan Nihaya da Alhafiz Ibn Kafir ya kawo wannan ruwayar, a ƙarshen ta Bayan ya je ƙarshe sai yake cewa wa hadha min hadha alwajhi munqati'un aidan. Ice wannan ruwayar ta wannan sanadin, ice tsinkakken sanadi ne, a wajen malaman hadisi ba za su karɓa ba. Sai ce wa qad wusila min ghairi wajhin, sai dai fa a wasu hanyoyin kuma sun zo ruwayoyi mausulai wanda babu wannan matsalar ta inqita'i a cikinsu. Ice walillahi alhamd, godiya ta tabbata ga Allah. To tunda an mana wannan bayanin cewa ta zo da sanadi wanda babu inqita'in a wani waje, shi yasa za mu karanta mu fa'idantu da abin da yake cikin ruwaya. Ike cewa ana bi Huraira, an yi ruwaya daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, annahu kana yaqulu, Sayyidina Abu Huraira ya kasance yana cewa hina futihat hazihil amsar, lokacin da aka ƙwace waɗannan garuruwa suka dawo hannun musulmi, fi zamani Umar, lokacin jagorancin Umar bin al-Khattab, wa fi zamani Umar wa zamani Uthman, da lokacin Uthman dhunnurain, wa ma ba'dahu, kai da abin da ma yake bayan su, ana ta ƙwace garuruwan nan da Annabi ya ce za a ƙwace su su dawo ƙarƙashin musulunci. Ice sai Sayyidina Abu Huraira yake cewa iftatihu ma badalakum, ice ku ƙwace garuruwan arna ku shigar da musulunci zuwa ga waɗannan garuruwa yanda kuka so. Ice fa wallazi nafsu Abi Huraira, ina rantsuwa da wanda ran Abu Huraira ike biyadihi a hannunsa, ifta'a ya sunansa, maftatahtum, ba ku buɗe wani gari ba, min madinatin wala taftatihunaha, kuma ba wani gari da za ku buɗe ila yaumil qiyamati, har Allah itashi alƙiyama, illa wa qad a'ta Allah subhanahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama mafatihaha qabla zalika. Ce wallahi babu wani gari da za ku buɗe shi ku kai musulunci wannan garin, face dama Allah ya ba wa manzan Allah maƙullan wannan gari a hannunsa. Bi ma'ana face Allah ya sanar da manzan Allah fa musulunci zai je gari kaza. Ji Sayyidina Abu Huraira. A wajen waye ji? A wajen manzan Allah. Hadisi ne wanda yake mauqufi wa lahu hukumur raf'i. Hadisi ne mauqufi amma yana da hukuncin marfu'i, dan Sayyidina Abu Huraira ba zai yiwu ya faɗi wannan magana da ra'ayinsa ba. To idan muka fahimci wannan, kenan yaƙin nan da ake shirin shiga fa lalle musulmi za su yi nasara. An gane? To mu dawo cikin littafin. Malam ya ce wan talaqa Huyayyu bin Akhtab. Ga sunan arna sun zo ko? Suna zuwa sai suka fara duba me za su fara. Idan kun tuna, mun ce garin Madina ta gabashinta mahudar rana da mafaɗar rana duwatsu ne, harrataini ne a wajen, duwatsu ne ta wato ainihin hagu da dama, mafaɗar rana da mahudar rana. Kudancinta kuma Yahudawa ne suke zaune a wajen na Banu Ƙuraiza. Saboda haka nan dutse ya tare, nan dutse ya tare, baya kuma Banu Ƙuraiza ne. Babu ta inda za ka shigo ka yaƙi Annabi sai ta arewacin Madina, saboda su Banu Ƙuraiza kuma suna cikin yarjejeniya da Annabi, ba za su yaƙe shi ba, ba za su bari a yaƙe shi ba, saboda haka ba za su bar hanya ba. Lokacin da mushrikai suka zo yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka duba sai suka ga ya kamata su ɓallo wa Annabi ruwa ta bayansa, sai su ritsa shi a tsakiya. Su ga su sun zo ta arewacin Madina, to Banu Ƙuraiza da suke bayansu, ya za a yi su warware alkawarin da suke ɗauke da shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai a ritsa musulmi a tsakiya. Shine suna zuwa sai Ibn Kathir ya ce wan talaqa Huyayyu bin Akhtab an nadri. Kawai Huyayyu bin Akhtab yana zuwa, in talaqa, sai ya tafi, Wanda Annadri ne. Me ake nufi da Annadri? Nisba ce ga Banin Nazir, ɗan ƙabilar Banin Nazir ne, waɗanda a ajlahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min al-Madina, annabi ya kore su daga Madina suka shiryo. Yana cikin waɗannan Yahudawan da suka je suka zuga Ƙurayshawa, suka zuga Ghatafan a zo a yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa bai gama aiki ba, sai ya ƙara shiga aiki a filin yaƙin, sai ya tafi ila Bani Quraiza, zuwa ga Banu Quraiza kenan. Yanzu ga sansanin arna can, ga na musulmi a gindin Jabalu Sala, a tsakaninsu ga gwalalo Khandaq a tsakaninsu. To kuma an kewaya an je ta bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, za a zugo Banu Quraiza. Ice fajtama'a bi Ka'ab bin Asad ra'i sahum. Fajtama'a, sai ya gamu da Ka'ab bin Asad. Ka'ab bin Asad ra'isuhum ko ra'isahum, jagoransu, shugabansu. Bi ma'ana Huyayyu bin Akhtab da ya je wajen Banu Quraiza, sai ya gamu da Ka'ab bin Asad, wanda shine shugaba jagora na Banu Quraiza. Falam yazal bihi, bai gushe ba yana bibiyarsa, hatta naqada al-ahada, har sai da ya warware alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar da Ibn Kathir ya ce falam yazal, bai gushe ba yana bibiyarsa, malamai suka ce wannan yana nuna ma sai da aka kai ruwa rana, ba ana zuwa shi Ka'ab bin Asad ya yadda da wannan zance ba. To yaya aka yi, me ya faru? Idan ka koma cikin sira ta Ibn Hisham, za ka tarar ya wato ainihin kawo ruwaya daga Muhammad bin Ishaq, wadda wannan ruwayar haka Ibn Jarir at-Tabari ya kawo ta cikin Tarihul Umami wal Muluk, haka shi ma Ibn Kathir ya ambace ta a cikin Albidaya wan Nihaya da kuma sauran littattafan tarihi. Yace wa kharaja aduwullahi Huyayyu bin Akhtab ad-Damri. Ice maƙiyin Allah Huyayyu bin Akhtab kawai sai ya fita, bi ma'ana bayan sun zo filin sun yi sansani, sai ya fita hatta ata Ka'ab bin Asad al-Qurazi, har sai da ya je ya samu Ka'ab bin Asad al-Qurazi, shugaban Banu Quraiza, sahiba aqdi Bani Quraiza wa ahdihim, wanda shine shugabansu, jagoransu, wanda shine ya ƙulla alƙawari da manzon Allah a maimakon su. Allah ya sa ana ganewa. Yanzu idan za mu ƙulla alƙawari na tsagaita wutar yaƙi da mu da ƙasar Borno, gaba ɗayan 'yan Kano ne za su tafi su je a yi? A'a, shugabanmu ne, gwamnan Kano ne zai je, shi ya wakilce su. To haka Ka'ab shi ne wakilin Banu Quraiza, shi ne shugabansu wajen ƙulla alƙawari da manzon Allah. Ga Huyai bin Akhtab ad-Damri ya je ya same shi, an gamu. Ya ce wa kana qaduwa da'a Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ala qaumihi wa aqadahu ala zalika. Ya ƙulla alƙawari wa ahadahu, ana cikin yarjejeniyar zaman lafiya da manzon Allah. Ice falamma sami'a Ka'abun bi Huyayy bin Akhtab aglaqa dunahu baba hisnihi. Da ya ji labarin Huyay, shi Ka'ab al-Quradi, da ya ji labarin Huyay ad-Damri ya taho zai zo gurinsa, kawai sai ya shiga ija ƙofar gari ya rufe. Mun san dama su unguwanninsu, ko ka ce garinsu, katanga ce suke janta su gini yanda ka san gida, yanda kake ganin estate yanzu. Ka san a gurinsu mala'un su ma suka gada suka koyo. Ba ga yanzu kawai in wani rukunin unguwan masu kuɗi suka haɗu, kawai sai su ja gini, su yi gate, sai su rufe. Sai kayo dare ka zo wucewa, sai ka tara an tare hanya, sai Allah ya saka ma wallahi. Saboda hanya ba tasu bace ba, hanya ta kowa da kowa ce. Kawai sai su sa gate, wai ba za ka wuce ba. Kowa ya je gidansa ya sa gate. Allah ya sa an gane. Na ji kun yi shiru, kuma kuna sawa kenan.
To za ku ga security. A haka suke yi, sai su ja gate su rufe. Shi ma da ya ji haka sai ya shiga ya ja gate kawai ya rufe, saboda baya so su gamu. Ya ce fasta'adhanahu, fasta'adhana alaihi. Huyai ya zo sai ya nemi izini, na zo wajen wane ne. Fa aba ay yaftaha lah, ya ce kar a buɗe mar, ya ƙi ya buɗe mar ƙofa. Fanadahu Huyai, kawai Huyai sai ya zo ya ƙwalla makira, ya ce wai haka ya Ka'ab, iftahli, ice kai canka ya kai Ka'ab, ka sa a buɗe mun ƙofa. Ƙala, shi kuma ya ce wai haka ya Huyai, ice kai canka ya Huyai, innaka mru'un mash'umun, ice kai fa mutum ne shu'umi, matuƙar na tsaya na saurare ka to fa za ka afka ni. Ice wa inni qad ahadtu Muhammadan, ni fa na yi alkawari da Muhammadu, falastu binaqidin, ba zan warware alkawari na ba na ma baini wa bainahu, da yake tsakanina da shi. Ice walam ara minhu illa wafa'an wa sidqa, ban ga komai gurin manzon Allah ba sai riƙe alkawari da gaskiya. Wa shahidal a'da, har maƙiya sun shaida. Ka san ka kai maƙura na kirki, maƙiyinka ya yabe ka. Ka ƙura malejin rashin mutunci, masoyinka ya yadda baka da mutunci. To kaga kamar haka ne, duk duniya ba maƙiyin musulmi, maƙiyin manzon Allah kamar ba Yahudi, amma gashi da kansa ice babu abin da na gani gurin Muhammadu sai riƙe alƙawari da gaskiyar zance, sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, ya ƙara ce da shi wai haka iftahli ukallimka, kai ka buɗe min, so nake ne magana da kai. Ƙala, ice ma ana bi fa'il, ice kai ba fa zan buɗe ba. Nan fa musu ne ake ta yi tsakanin shugabannin ƙabilun Yahudawa guda biyu. Ƙala, ice wallahi in aghlaqta duni illa an jashishatika an akula ma'aka minha. Ice wallahi ƙarya kake, ba abin da ya sa ka ƙi ka buɗe mun ƙofa sai tsabar baƙar ruwa, ba ka so in shigo ka kawo abinci in ci. Kawai abin da ya sa ka ƙi buɗe. Ƙarya yake fa, yana sani, makirci. A'a, mai ruwaya ice fa'ah fadhir rajula, kawai sai ya fusata Ka'ab. Ya ji jagora shugaba kamar sa a jefe shi da ruwa, kawai sai ransa ya ɓaci. Fafataha lahu, kawai sai ya buɗe ƙofa. Faƙala wai haka ya Ka'ab, ga sunan sun zauna. Ice kai canka ya Ka'ab, ji'tuka bi izzid dahari wa bi baharin ɓamin. Ice na zo ma da izzar duniya baki ɗayanta, izzar rayuwa gaba ɗayanta na zo ma da ita. Na zo ma da wani wawa keken teku. Ji'tuka bi Quraishin, na zo ma da Quraishawa baki ɗayansu, ala qadatihim, su da kwamandodinsu, wa sadatihim, da manyansu da jagororinsu, hatta anzaltuhum bi mujtama'il asyali min Ruma. Ya faɗi masaukinsu, ya ce wa bi Ghatafana, na zo ma da Ghatafan, ala qadatihim wa sadatihim, su da kwamandodinsu da jagororinsu, hatta anzaltuhum bi dhanabi naqma ila janibi Uhud, su ma na sauke su sun yi sansani a wannan guri. Ice qad ahaduni wa aqaduni, sun yi mini alkawari, sun ƙulla yarjejeniya da ni, ala Allah ya barahu hatta nasta'sila Muhammadan wa man ma'ahu, ba inda za su a guraren nan da suka yi sansani har sai mun tumɓuke Muhammadu, mun ƙarar da shi, shi da wanda suke tare da shi. Ice da wannan rundunan na zufa nake neman kai ma ka ba mu haɗin kai. Faƙala lahu Ka'abun, sai Ka'ab ya ce da shi, ji'itani wallahi bi dhulli dahari, Ice wallahi ka zo min da ƙasƙancin rayuwa baki ɗayansa. Wa bijahamin, ka zo min da wani girgije da babu ruwa a cikinsa. Qad haraqa ma'ahu, wanda ya gama kwaran yadda ruwansa. Fa huwa yar'adu wa yabruqu, yana rugugi yana walƙiya, laisa fihi shay, amma babu komai a ciki. Wannan taron da kake gani duk shirme ne, Muhammadu ba za su zai wallahi. Kamar haka yake gaya masa. Yace wai haka ya Huyai, fada'ani wa ma ana alai. Ice kai can ka Huyai, ka rabu da ni kawai, ku je ku yi harkar gaban ku ne tawa. Ice fa inni lam ara min Muhammadin illa sidqan wa wafa'a. Ice ni fa ban ga komai tattare da Muhammadu ba sai gaskiya da riƙe alƙawari. Amma haka ici gaba, ice falam yazal Huyayyun bi Ka'bin yaftiluhu fi dharwati wal gharibi. Bai gushe ba yana Huyai bai gushe ba yana bibiyar Ka'ab, su faɗi su tashi, a shiga can a fita can a cikin zance, hatta sama hala, har sai da Huyai ya miƙa, har sai da Ka'ab ya miƙa wuya wa Huyai, ala an a'tahu ahdan min Allah wa mithaqa, amma bisa sharaɗi tsakaninsa da Allah zai mar alƙawarin la'in raja'at Quraishun, idan aka gama yaƙi Quraishawa suka tafi, wa Ghatafan, Ghatafan ma suka tafi, wa lam yusibu Muhammadan, ba su nasara wa Muhammadu ba. Ka san matsalar kenan, ka haɗa kai da baƙi an yaƙi ɗan gari, ɗan gari kuma ya yi nasara ya tafi ya barka kai da ɗan gari a gari. To wannan ita ce matsala. Ice to kai mun alƙawari idan haka ta faru, an adkhula ma'aka fi hisnika hatta yusibani ma asabaka. Kai ba za ka tafi ba, za ka taho unguwanmu ka tare ka taya ni yaƙar Muhammadu, sai dai mu ƙare gaba ɗayanmu. Yace a wannan kam ai ba matsala. Allah isa ana gane. Fa naqada Ka'ab bin Asad ahdahu wa bari'a mimma kana bainahu wa bain Rasulillah. Kawai ya warware alƙawari. To kun ga an samu matsala, an ritsa annabi yanzu ta gaba ta baya. Shine wato ainihin abin da na karanta mana a baya da Allah maɗaukakin sarki ice izja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Wannan min fawqikum ta gabanku, wa min asfala minkum wannan Banu Quraiza da suka warware alkawari suka zo musu ta baya. Wannan ne Ibn Kathir anan yake ce mana wan talaqa Huyayyu bin Akhtab an-Nadri ila Bani Quraiza fajtama'a bi Ka'ab bin Asad ra'isuhum, falam yazal bihi hatta naqada al-ahd alladhi kana bainahu wa bain Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bai gushe ba yana bibiyar sa har sai da ya warware alkawarin da ke tsakaninsa da manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wa wafaqa Ka'abun al-mushrikina ala harbi Rasulillah. Wa wafaqa Ka'ab, Ka'ab al-Qurazi yayi muwafaqa, ya haɗa kai da al-mushrikina, mushrikai, cikin yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasurru bidhalika, fasurru sai suka yi farin ciki, mushrikai kenan, bidhalika da wannan haɗin kan da Ka'ab ya basu. Wa ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-sa'adaini, kawai sai annabi ya aiki as-sa'adaini, Sa'ad guda biyu, ibn Mu'azin, Sa'ad bin Mu'az, wa ibn Ubada, da Sa'ad bin Ubada. Ba su kaɗai ba, wa Khawwatu bin Jubair, da Khawwatu bin Jubair. Sai ya aike su. Me ya aike su? Labari ya iske wa annabi fa Banu Quraiza sun warware alkawarin da ike tsakaninsu, za a haɗa kai da su a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ibn Ishaq yake cewa falamman taha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-khabaru wa ila al-muslimina, yayin da labari ya riske manzon Allah da musulmi na warware alkawarin Banu Quraiza, Ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya aika Sa'ad bin Mu'az bin Nu'man, ya aika Sa'ad bin Mu'az bin Nu'man, wa huwa yawma idhin sayyidul Ausi, a lokacin shine jagoran al-Aus, an san Aus aiko, wa Sa'ad bin Ubada bin Dulaym, da Sa'ad bin Ubada bin Dulaym, ahada bani Sa'ida bin Ka'ab bin al-Khazraj, daga kabilar Khazraj, yana cikin shi ma jagororin kabilar Khazraj. Wannan Sa'ad bin Mu'az da Sa'ad bin Ubada, an kashe ɗaya daga cikinsu a wannan yaƙi na Khandaq, ɗaya daga cikinsu zai mutu ko wani abu kwatankwacin haka. Shi yasa in ka koma cikin Qissatul Ifki da Imamul Bukhari ya rawaito ta, wanda za mu bi ta kanta tare da ku a cikin wannan littafi na Alfusul, wanda ta faru ne a Gazwatu Banil Mustaliq. Shekara mai zuwa za mu karanta yaƙin, ina nufin a littafi. Kun san yanzu a shekara ta 5 bayan hijira muke, to shekara mai zuwa, shekara ta 6 bayan hijira, za mu karanta Gazwatu Banil Mustaliq. A Gazwatu Banil Mustaliq ko Gazwatu Muraisi, a nan aka yi wa Aisha sharrin ta yi zina. To wannan labarin sharrin da aka yi mata shi ake cewa Qissatul Ifki. A Qissatul Ifki an yi gwagwarmaya, an kai an kawo, har aka nemi a yaƙi tsakanin sahabbai a masallaci. Zancen ya fara ne da Sa'ad bin Ubada da Sa'ad bin Mu'az. Sai malamai suka ce a'a, akwai sake, ai ɗayansu ya mutu kafin wannan lokacin, ta ya za a zo Qissatul Ifki kuma a dinga zancensa? A dai nemo waye. To in mun zo za ku nemo mana waye, ko ba haka bane? Wa huwa yawma idhin sayyidul Khazraj, wa ma'ahuma Abdullahi bin Rawaha. Annabi ya hada da Abdullahi bin Rawaha, akhu bani al-Harith bin al-Khazraj, wa Khawwatu bin Jubair. Kun ga ai a littafin gaban mu bai ambata mana wa ba, bai ambata mana Abdullahi bin Rawaha ba, ko ya ambata? To ya ambata. Wa Khawwatu bin Jubair akhu bani Amr bin Auf. Faqala, sai Annabi ya ce da su: in taliqu, ku tashi ku tafi, hatta tanzuru, ku tafi har sai kun je kun leƙa, kun gano, kun hango, a haƙƙun ma balagana an ha'ula'il qaumi amla, gaskiya ne labarin da ya riske mu daga gurin waɗannan mutane ko ba haka bane? Fa in kana haqqan, idan ya kasance gaskiya ne, falhanu li lahnan a'rifuhu, to ku yi mun wani yare, ku yi mun wata inkiya wadda ni kaɗai zan gane. Wala tafuttu fi a'dadin nasi, kada ku karya dantsan mutane. Me Annabi ya nufi kar ku karya dantsan mutane? Kar ku zo gatsau ku gayan a gaban kowa cewa Banu Qurayza sun warware alƙawari, sai mutane hankalinsu ya tashi, sai su tsorata. Wanda ya tsorata ya ba da rabin nasara. Ko wani ne kake so ka buge shi, ka fara tsorata shi. Kana tsorata shi ya baka 50% nasara, yanzu 50% kake jira. Allah ya sa an gane. Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in kanu alal wafa, idan kuma suna nan akan alkawarinsu, fi ma bainana wa bainahum, cikin abin da yake tsakaninmu da su, fajharu bihi linnasi, to ku bayyana wa mutane, ku zo ku gayan a gaban kowa, saboda wannan ya bawa sojoji ƙwarin gwiwa. Ƙala, mai ruwaya ice, fa kharaju hatta atawhum, suka fita har sai suka je suka tadda su. In ka koma cikin littafin Albidaya wan Nihaya, zaka tarar Imam Ibn Kathir ya kawo ruwayoyi ta hanyar Musa bin Uqba, ruwayoyin Musa bin Uqba, cewa da suka je aka buɗe musu gate ɗin gari suka shiga, mun zo wajen shugaban ku shine, hatta atawhum, har suka je wajen su. Na'am. Fawajaduhum ala akhbathi ma balaghahum anhum. Suka je, fawajaduhum, sai suka same su, ala akhbathi ma balaghahum anhum, a bisa mafi munin labarin da ya riske su. Bi ma'ana sun warware, sai suka je suka same su ɗin sun warware alƙawarin. To abu ya tabbata ke.
Da aka abin da ya faru, kamar yadda yake cikin ruwayar Musa bin Uqba da take cikin Albidaya wan Nihaya, da suka je sai suka nuna musu annabi ne ya turo mu, muna cikin yarjejeniya da ku, to ga mu kuma a cikin yaƙi, ya kamata ku zo ku dafa mana, ku taimaka mana. Ashe su ake a gane sun warware alkawari ko ba su warware ba. Kawai sai suka nuna a suka ce ma waye ma Muhammadu? Wai ba ma su san annabi, waye kuma Muhammadu? To mu ba mu san shi ba, ba mu ba shi, mun kuma warware alkawari, kuma za mu yaƙe shi, kuma kaza kuma kaza. To shine cece kuce tsakaninsu da Sa'ad bin Mu'az da Sa'ad bin Ubada, har sai da ta kai nalu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun zagi annabi. Wa qalu, suka ce man Rasulillahi, waye kuma dan aiken Allah? Mu ba mu san shi waye. La ahda bainana wa baina Muhammadin wala aqda, ba wani alƙawari, ba wani yarjejeniya tsakaninmu da Muhammadu. Wannan su ne Yahudawa, wannan su ne Yahudawa. Shine abin da Falastinawa ba su gane ba lokacin da suka je suka yi alkawari da su, suka yadda suka zauna a ƙasarsu, suka yadda suka mamaye musu more than about 78% na ƙasarsu, ya zama sun mamaye ta, aka ban musu ɗan wani ziri, suna ganin za su bar su su rayu a gurin. Sun manta tarihin musulunci, ba a alkawari da Bayahudi. Haka suke warware alkawari. Ka kalli wai waye kuma manzo Allah? Mu ba mu san shi ba, ba wani alkawari a tsakaninmu. Ka kalli zubin zancen, la ahda bainana wa baina Muhammadin wala aqda. Ai da ya kamata ku ce alkawarin da yake tsakaninmu da Muhammadu mun warware, ba haka suka ce, babu ma, wai babu ma. Fashatamahum Sa'ad bin Mu'azin. Kawai Sa'ad bin Mu'az akwai fushi, sai ya fara narka musu abar, izazzage su. Wa shatamuhu, su ma sai suka dinga zaginsa. Wa kana rajulun fihi hidda, shi kuma mutum ne da yake da fushi. Faqala lahu Sa'ad bin Ubada, Sa'ad bin Ubada ya ce da anka mushatamatahum, ya ce rabu da su, dena zagin su. Fama bainana wa bainahum arba min al mushatamati, abin da yake tsakaninmu da su yanzu ya fi tsanani fiye da zagi. Ai ba zagi ne tsakaninmu da su ba, kawai bacci za mu sa su, kawai ƙarar da su zabi, ka rabu da su, zo mu tafi. Thumma aqbala Sa'dun wa Sa'dun wa man ma'ahuma, Sa'ad da Sa'ad suka dawo da wanda su da wanda yake tare da su, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa wa manzon Allah. Fasallamu alaihi, suka yi wa annabi sallama. Thumma qalu, sannan sai suka ce adalun wal qarra. Me za ka fahimta? Annabi dama ya gaya musu ku yi mun wani yare. Kawai suna zuwa sai suka ce adalun wal qarra. Abinda suke nufi ka gadiri adalin wal qarrati bi ashabir raji. Ya manzan Allah, yanda shekarar da ta wuce Adal da Qarra suka zo suka roƙe ka a ba su malamai su yi musu karatu, suka yaudare ka, suka karkashe su, suka warware alkawari, abin da ya faru kenan, adalun wa qarra. Ai mun karanta da ku gazwatu zatin raji, yawwa, lokacin da aka kashe Khubayb. Kawai da suka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana, sahabban annabi ma suka jita tana nufin abin da aka yi wa Khubayb shi da wanda suke tare da shi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce Allahu akbar, abshiru ya ma'sharal muslimin. Ice Allahu akbar, ina muku bishara ya ku taron musulmi. Kaman yaya? Eh, kaman yaya? Ka san haka yi musu a fatuhu a sulhul Hudaybiyya. Annabi ya fito zai je aikin haji, aka hana shi, aka koro shi, ya dawo, kuma Allah ya saukar masa da inna fatahna laka fathan mubina. Suka ce ah, wani irin fatahi kuma?
Ko ba ku gane ba ne? To wannan ne zai ƙara nuna ma cewa wato kai bawa komai naka ka mai da shi ga Allah kawai. Abin da kake ganin sa kwata-kwata ba alheri ba ne a gurinka, ashe alkhairin ne Allah ya yi packaging ɗinsa ya turo ma da shi. Ai kaga su musulmi yanzu za a shiga tashin hankali ne da damuwa da ɗimuwa, kuma an ma shiga. Amma annabi wai ce musu yake yi wai abshiru, wai yana musu bishara. Shi yasa Imam Ibn Kafir a cikin Albidaya wan Nihaya bayan ya kawo wannan maganar, sai ya kawo ruwaya ta hanyar ta Musa bin Uqba, ice thumma taqanna akai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi thawbihi. Da suka gaya mar haka kawai sai annabi ya ja mayafinsa sai ya rufe kansa. Lokacin da wannan labari ya riske shi na warware alkawarin Banu Quraiza, fattaja'a wa makatha tawilan, kawai sai ya kwanta ya shiru, ya rufe kansa. Fashtadda ala nasil bala'u wal khawfu hina ra'awhu ittaja'a. Kawai mutane sai suka shiga cikin firgici da ɗimuwa da suka ga annabi ya rufe kansa ya kwanta. Wa arafu annahu lam ya'tihi an Bani Quraiza khairu, suka fahimci cewa labarin da ya zo wa annabi daga Banu Quraiza ba mai daɗi ba ne, sun warware alkawari. To kenan yanzu an samu a tsakiya. Thumma innahu rafa'a ra'sahu faqala, sannan can sai annabi ya ɗau kansa sai ya ce abshiru bi fathillahi wa nasri, ina muku bishara da fatahin Allah da taimakonsa. Ka gani, ya ƙara gaya musu zami nasara, sallallahu alaihi wasallam. Falamma an asbahu dana alqawmu ba'dhum min ba'din wa kana bainahum ramyun bin nabli wal hijarati. Da gari ya waye kawai musulmi suka matsu, arna suka matsu, ga khandak a tsakaninsu, babu yanda za a yi a gwabza sai dai jifa da duwatsu da harbi da kibau. Allah isa an gane. Haka aka dinga yin yaƙin. To mu koma cikin littafin. Yau muna ƙauracewa littafin namu da yawa ko? Imam Ibn Kathir ya ce wa ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-sa'adaini ibn Mu'az wa ibn Ubada wa Khawwat bin Jubair wa Abdullah bin Rawaha liya'rifu, su je saboda su san, liya'rifu lahu, saboda su gano masa, hal naqada Banu Quraidatu al'ahada amla, Banu Quraiza sun warware alkawari ko ba su warware ba. Falamma qarubu minhum, yayin da suka iso gurin Banu Quraiza, wajaduhum mujahirina bil adawati wal gadri. Wajaduhum, kawai sai suka tadda Banu Quraiza mujahirina bil adawa, suna bayyana ƙiyayyarsu ga manzon Allah da musulmi, wal gadiri, da yaudara ta warware alƙawari. Fatasabu, suka yi zage-zage a tsakaninsu. Wa nalal yahudu alaihim, su ma yau alaihim la'ainullahi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan alaihim la'ainullahi jumla ce i'tiradiyya, ba maganar ta ake ba, jumla ce yar kutse, kamar kana magana ka tsaya ka faɗi wani abu sannan ka ɗora. Yanda zancen yake, fatasabu wa nalal yahudu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa suka taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wanala suka taɓa mutuncin, kafin ya faɗi manzon Allah sai abin ya mar ciwo. Shi Ibn Kathir kenan. An ci mutuncin, kafin ya ce manzon Allah sai ya tuna manzon Allah fa aka ciwo mutunci, ransa sai ya ɓaci, sai ya ce alaihim la'ainullah, tsinuwar Allah ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, da yawa su tabbata ga Yahudawa. Sai ya ce manzon Allah fa suka ci mutunci. Shine a wanalal yahudu alaihim la'ainullahi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fasabbahum Sa'ad bin Mu'az, Sa'ad bin Mu'az shi ma ya zazzage su. Wansarafu anhum, suka juyo suka taho suka rabu da Banu Quraiza.
Wa qad amarahum sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi kuwa ya umarce su, su Sa'ad da ya aika, in kanu naqadu, idan sun warware alkawari, Allah ya futu zalika fi a'dadil muslimin, kar su karya dantsan musulmi da wannan labari. Abin da ake nufi da ya futu a nan daga fatta ne. Fatta shine kasara, ka karya wani abu. Ina jin an gane. Shi isa Ilbiri a waƙarsa yake cewa ta futtu fu'adakal ayyamu fatta, ice yau da gobe tana kyakketa zukatan mutum. Yau da gobe za ta tafuttu fu'adakal ayyamu fatta, yau da gobe za ta kyakketa zuciyarka kyakketawa. To shine fatta, an yaga ko an karya. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya futtu, kar su karya, kar su keta zalika fi a'dad. A'dad jam'i adud ne, adud kuma dantse kenan. A nan gurin ana nufin ƙarfinsu. Ko kai ma Bahaushe ba kana cewa ƙarfin dantse ba? Ai yana da dantse, bi ma'ana mai ƙarfi ne. To kar ka karya dantsansu, kar ku karya ƙarfinsu. Ku karya ƙarfinsu ta wace fuska? Ta fuskar jefa tsoro a cikin zukatansu. Shine annabi ya ce Allah ya futu zalika fi a'dadil muslimin li'alla yurathu wahnan, saboda kar firgici ya samu gindin zama a cikin zukatansu. In aka ce alwahnu ana nufin adda'fu, rauni, kan rauni ya shige su. Wa ayyalhanu ilaihi lahnan, ya umarce su su yi masa wani yare. Allahanu ana nufin allughatu. Ayyalhanu ilaihi lahnan, su yi siyaranta wani yare a gare shi da zai gane. Ai Ibnu Kafir ya ce abin da yake nufi lughzan, simar wani zaurance wanda zai gane. Falamma qadimu alaihi, yayin da suka dawo gurin manzon Allah, qala ma wara'akum, sai annabi ya ce yaya, me kuke tattare da shi? Ma wara'akum bi ma'ana me kuka baro a gurin Banu Quraiza? Qalu, sai suka ce adalun wal qarra, suka ce adalun wal qarra. Ibn Kafir ya ce ya'nuna ghadrahum bi ashabir raji, abin da suke nufi yanda Adal da Qarra suka warware alkawari suka kashe ashabun raji, su ma haka Banu Quraiza suka aikata. Fa'azuma zalika alal muslimin, wannan sai ya girmama ga musulmi. Yanzu ai kaga idan a iya nan ka wato ainihin tsaya, sai ka kasa gane to ya aka yi su musulmin suka ji, ya aka yi suka gane. Kenan da aka yi zaurancen zancen ba su a sun fahimta. Amma da muka karanta waccan ruwayar ta Musa bin Uqba, bayan annabi ya gida ne yayi shiru, to shine sahabbai suka fuskanci akwai fa matsala. Shine fa'azuma zalika alal muslimin, sai hakan yayi wa musulmi girma, hankalinsu ya tashi. Washtadda al'amr, lamari yayi tsanani. Wa azuma al-khatar, a hadarin yaƙin ya ƙaru. Wa kanu kama qala ta'ala, musulmi suka kasance kamar yadda Allah ibada labari ya ce hunalika batuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ya ce hunalika, a wannan guri ne, a filin wannan yaƙi na Khandaq, a wannan lokaci ne ubtuliyal muslimun, aka jarrabu mu'minun kai, aka jarrabu muminai, wa zulzilu, aka girgiza su, zilzalan, girgizawa, shadidan, mai tsanani. Idan Allah zai jarrabi annabi da sahabbai ya girgiza su, kai ya ba za a jarrabe ka ba? Su fa da firgici na za a iya kashe su aka jarrabe su, kai kuma da tsadar shinkafa ne.
Wa najaman nifaqu wa kathura. Malam ya ce wa najaman nifaqu, najama ay zahara, kawai sai ya bayyana annifaqu, munafunci, wa kathura, ya ƙara ya girma. Me ake nufi? Munafukai wai me yasa suka ce sun yi imani ne? Dan kar annabi ya yaƙe su. Shi yasa annabi ya faɗa a hadisi, al'ahdu allazi bainana wa bainahumus sala, alƙawarin da yake tsakaninmu da munafukai shine sallah. Sallah suke yi, shi yasa ba mu yaƙe su ba, amma arna ne su a cikin zukatansu. To a wannan yanayin ai suna ganin ina an gama da Muhammadu, an zo ta gaba, an zo ta baya, Banu Quraiza ta baya, ga Gaɗafan a can, su da duk waɗanda suke tare da su daga Najd sun yi sansani can gindin Uhudu, a gindin Uhudu ga Quraishawa can sun yi sansani, ga Yahudu a ya sunansa sun taho daga Khaibar da Sham sun zo an yi sansani, ga Banu Quraiza sun ritsa shi, na an gama da shi, mu fito fili kawai mai harkar gaban mu kawai. Shine wa najamal nifaqu wa kasura, kawai munafukai sai su ma suka fara aiki. Wasta'adhana ba'du bani Haritha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi zihadi. Wasta'azana, kawai sai suka zo suna neman izini, ba'du bani Haritha, wasu 'yan wannan kabila din, ni izinin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, izinin me? Fi zihab, wai za su tafi. Ka kalli wai a wannan yanayin wai za ka zo ka ce kwamanda wai waye ma izini kai za ka tafi gida. Ina gaya ma, da 'yan gangan su 1000 gara 'yan gaske guda biyu, wa'anda in suka ji dugu-dugu suka ji ruri za su watse su bakka su 1000, to da su gara mutum biyu da za su tsaya. Saboda ka kula da wannan. Kuma a komai fa, a komai, ko kasuwanci kake yi da wani kwastoma ɗan gangan da na gaske, kar ka sake ka saba da na gasken saboda wancan ɗan gangan. Haka abin yake a ko'ina, ka lura haka yake. Ko mata aure ka tashi nema, kar ka samu ‘yar gangan, ka samu ta gaske wadda za ta tsaya a buga tare. Ta Ibn Kafir ya ce, ƙalu, suka ce da manzon Allah, suna neman izini za su tafi ilal Madinati, su za su koma cikin garin Madina gaskiya, li ajli buyutihim, wai saboda gidajensu. Ƙalu, suka ce da manzon Allah, innaha aura, gidajenmu fa al'aura ne. Abinda suke nufi al'aura ne, yanzu fa gidajenmu fa Banu Quraiza sun warware alƙawari, ba wani da zai ba wa gurin kariya, za a iya zuwa afka mana, ya Rasulullahi ka ba mu dama mu koma gaskiya. Haka suka gaya manzon Allah. Shi yasa an ka koma cikin Suratul Ahzab, sai Allah ya ce wa yasta'dhinu fariqun minhum, wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya, sai wasu daga cikinsu suka zo suna neman izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaquluna inna buyutana aura, suna ce da shi, ya Muhammadu, gidajenmu fa babu masu gadi. Allah ya ce wa ma hiya bi aura, ba wani rashin gadi, ba wai al'aura ba ce, in yuriduna illa firara, guduwa kawai suke so su, in yuriduna illa firara. Walaysa bainaha wa bainal aduwi ha'il, suka ce babu, walaysa bainaha, babu tsakanin gidajen, wa bainal aduwi, da abokan gaba, ha'il, wani abu da zai kare. Wa hamma Banu Salama bil fashal, Banu Salama su ma sai suka yi ƙoƙarin tabar da manzon Allah su watse su yi tafiyarsu. Thumma thabbata Allahu kilta ta'ifatayn, sai kuma Allah dai ya tabbatar da su, Allah bai sa sun tafin ba. Ka san sharrin ɗan gangan, in ya zo zai zame fa sai ya haɗa ma da na gasken ya tafi da su, saboda shi wannan na gasken zai zaci shi ɗan gangan ɗin nan tunani ya yi mai kyau, sai ya bi ra'ayinsa, sai a tafi da shi. To da suka zo za su wabce, sai da suka nemi su wabce wasu, Allah dai ya hana, tabbatar da su ba su tafi ba.
Ibn Kathir ya ce wa thabbata al-mushrikuna muhasirina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shahara. Wa thabata al-mushrikun, mushrikai suka tabbata, suka ƙi su tafi, muhasirina Rasulullahi shaharan, sun ritsa annabi wata guda, sun ritsa annabi wata guda. Walam yakun bainahum qitalun li ajli ma hala Allah bihi min al-khandaq bainahu wa bainahu. Walam yakun bainahum qital, ba a yi yaƙi na kuzo taho mu gama ba a gwabza tsakanin annabi da mushrikai a wannan yaƙi ɗin. Saboda me? Li ajli ma hala Allah, saboda abin da Allah isa na shinge, yayi shinge bihi min al-khandaqi, na wannan ramin na gwalalu. Ka kalli aqida, ka kalli aqida ta Ibnu Kafir, ya ce saboda shingen da Allah ya sa tsakanin muminai da me? Da mushrikai. Amma mu a ganin idanmu, waye ya haƙa wannan ramin? Eh, sahabbai. Annabi shawara ma, annabi Salman ya bayar da shawara aka haƙa. Amma sai Ibnu Kathir ya ce Allah ne ya sa, saboda Allah ne ya halicce mu da ayyukanmu. Shi yasa za ga wani wawa wai an ce ya za ku ce Salatul Fati ta fi Ƙur'ani, bayan Ƙur'ani zancen Allah ne, Salatul Fati kuma zancen wani ne. Ice eh, me ai wannan normal yana faruwa. Ice yanzu barin ma misali, ice da raƙumi da jirgi wa ya fi gudu? Kai, wa ya fi gudu? Tsoron faɗa kake ko? Jirgi wa ya fi ɗaukan kaya? Jirgi. Ice kaga amma jirgi na bature ne, raƙumi kuma na Allah. Ce to kamar yadda jirgin bature ifira, to kaga a wajen wanda yake da aƙida, jirgin sama ma Allah ne ya halicce shi, saboda shi ya halicci bature da duk abin da bature yake aikata. To ka kalli aƙida a nan wajen. Ibn Kafir ya ce li'ajli ma halallahu bihi min al-khandaqi bainahu wa bainahu, saboda abin da Allah ya yi shinge da shi, ya katanga da shi tsakanin mushrikai da musulmi na wannan gwalalo din. Illa anna fawarisa, sai dai fa wasu sojoji min Quraishin, na Quraishawa, minhum Amr bin Abdi Waddin al-Amiri, a cikinsu akwai Amr bin Wadd al-Amiri wa jama'atun ma'ahu, da wasu mutane tare da shi, aqbalu na hawal khandaqi, kawai sai suka dumfaro khandaq ɗin nan, kai sai fa mun wuce. Allah isa an gane, tunda ai rami ne tsakanin duwatsu, mun faɗa harratain ko harran nan guda biyu, nan duwatsu ne, nan duwatsu, dole akwai inda ya fara, akwai inda ya ƙare. Inda ya fara kuma jikin dutse ne, to jikin dutsen nan dole akwai wani ɗan ziri da za a iya rakaɓawa. Kawai suka ce kai mu bi can, sai suka dannu ta wajen. A cikinsu akwai wannan mutumi Amru bin Abdi Waddin al'amiri da wasu mutane, aqbalu nahwal khandaqi, kawai suka dumfaro ramin nan. Falamma waqafu alaihi qalu, yayin da suka zo gindin ramin suka tsaya, sai suka ce inna hazihi lamakida, suka ce wallahi wannan makircin yaƙi ne, ma kanatil arabu ta'rifuha, Larabawa ba su san wannan salon yaƙin ba. Muhammad ya leƙa wani guri kenan, ba su san waye ba, Salmanul Farisi. Thumma yammamu makanan dayyiqan. Thumma yammamu, wannan daga at-tayammum ne. At-tayammum ai dama al-qasd ne ko tayammamu. Thumma tayammamu makanan dayyiqan, sai suka fuskanci makanan, wani waje, dayyiqan, wani ɗan ziri ƙuntatacce, min al-khandaqi, a gefen khandaq ɗin ta wajen Jabalu Sal. Faqatahamuhu, kawai sai suka tutso ta wajen, wajawazuhu, kawai suka ƙetare khandaq ɗin nan, ba sai ga shegu sun tsallako ba. Wajalat bihim khailuhum fi sabiqati, wajalat bihim, Ta yi tumbe, ta kai ta kawo da su, khailuhum, dawakinsu, fi sabikhati. A wannan asabikha ƙasa ce wadda take mai gishiri, bishiya ba ta iya shuka. Wanda ya karanta Ahlari, ina cewa asabikha, ya tuno sun taɓa gamuwa. Wajalat bihim khailuhum fi sabikhati bainal khandaqi wa sal'in. Kun gani, tsakanin khandaq da sal' wajen suka ratso, suka ƙetaro. Wa da'au lil biraz, kawai suna zuwa suka bi sahu sahu, kawai sai suka ce: "Hal min mubariz? Akwai wanda zai yi mubaraza?" Wannan yaƙin da in runduna ta zo, runduna ta zo, ɗaya ya fito, ɗaya ya fito, a gwabza. Tunda su 'yan tsirari ne suka ƙetaro, ai ba za su iya karawa da sahabbai ba. Amma in mubaraza ake yi, ɗaya da ɗaya ne, in ka kashe haka za a yi. Ai yana faɗar haka, fantadaba li'amri bin Abdi Waddin Aliyu bin Abi Talib. Kawai Aliyu ɗan Abi Talib sai ya fita burtu put, ya fito, bai faɗa shekara 20 a duniya ba. Ya fito kawai sai ya ce Amru bin Abdiwad ya zo. Ka san shekara Amru bin Abdiwad nawa a lokacin? Shekararsa 100 a duniya. Gwarzon jarumi ne tun a jahiliya, kafin turo annabi da annabta da manzanci. Ba wani da yake shan gabansa face sai ya niƙe shi ya gama da shi. Idan kana neman jarumta, in kana neman dillalin mutuwa a jahiliya da yake saro ta ya baza isiyar ici riba, to wannan kawai sai ga Ali dan Abi Talib ya yi put ya fito, ice kuma ni da wani zan buga. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da Aliyu dan Abi Talib. Fa barazahu, suka gwabza, suka yi mubaraza. Fa qatalahu Allahu ala yadayhi, Allah ya kashe shi a hannun Aliyu dan Abi Talib. Da Allah a ringa gane tsabar aqida da tauhidi na Ibn Kathir. Idan ni nake ba da labari ko kai ne, suka ce Aliyu dan Abi Talib ya kashe shi, amma shi ko Ibn Kathir ya ce faqatalahu Allah ala yadi Ali bin Abi Talib, Allah ya kashe shi a hannun Aliyu dan Abi Talib. Me yasa Allah ya yi mu'mine wannan? Ita ce nasarar farko. In dai za su ga wannan yaron ya zo ya kashe Amr bin Abdiwad, to in su Umar suka fito ya za a yi? Ko ba ga gane ba? Wa kana Amru la yujara fil jahiliyyati shaja'atan. Ibn Kafir ya ce wa kana Amru, shi fa Amrun nan ku sani ba, ya kasance la yujara, ay la yushariku, la yusharaku, ba a tarayya da shi fil jahiliyyati, lokacin jahiliya, shaja'atan, a fage na shaja'a. In dai an ɗaga Amru, to baka isa kuma ka samar sa'a ba, babu. Kawai in aka ɗaga Amru sai a ce to ka sauke shi, sai dai kuma a shiga wani zance. Ice wa kana shaykhan qad jawaza al-mi'a, a lokacin dattijo ne ya haura shekara 100, yau ma'izin, a wannan yin. To ka tambayi kanka, ɗan shekara 100 a filin yaƙi a kan doki ya hauro ramin Khandaq. Mun gaya, mun faɗi zurfinsa, mun faɗi faɗinsa, ya hauro Khandaq. To yaya ku alu magi kenan? Tun magi ya ragargaza. Wa ammal baquna, su kuwa sauran, fayantaliquna raji'ina ila qaumihim. Ai da suka ga abin da ya faru, yantaliquna, sai suka bazama, raji'ina, suka koma, ila qaumihim, zuwa gurin ƴan uwansu, min haythu ja'u, ta inda suka zo ta nan suka koma, inji Ibn Kafir. Yace wa kana haza awwalu ma fataha Allahu bihi min khizlamihim. Wa kana haza, wannan abin da ya faru na kisan Amru bin Wad ya kasance awwalu ma fataha Allahu bihi, Shine buɗi na farko da Allah ya yi wa musulmi da shi, min khizlanihim, na taɓarwa da kunyar da mushrikai, kunyatar da mushrikai. Wa kana shi'arul muslimina tilkal gazwa. Password ɗin musulmi shine shi'ar ɗin, password ɗin musulmi a wannan yaƙin. Shi wannan shi'ar ɗin, password, abin da yasa ake kalimatu sirri ake ce da ita. Ana amfani da ita ne don a gane juna, saboda ba lallai sahabi wane ya san wane ba, zai iya zuwa ya afka mai ya zaci kafiri ne ya kashe shi. Ina jin an gane. Saboda haka sai a saki wata kalmar sirri. Kuna gamuwa da juna kawai, in baka gane mutum ba, ya ma kalmar sirri ka bar shi ya wuce. In ba haka ba, kawai ka kaɗa shi. To kalmar sirrinsu shine hamim la yansuru. Kana ganin ɗan uwanka kawai mumini, in yana so ka gane shi, sai ce ma hamim la yansurun, ko la yunsarun kai, hamim la yunsaruna. Hamim an sani dai, haka malamai suke cewa, Allah shi ya san me take nufi ko. La yunsaruna, ba za a taimake su ba. Suwa? Mushrikai. Allah ba zai taimake su ba akan mu'mini. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.